Yadda ɗan madara ya tashi, wato Idris Yunusa kenan, zuwa ƙasa mai tsarki bayan fasa biya masa kujerar kuɗin Saudiya da aka yi a karon farko, kuma aka samu wata ƙungiya ta biya masa. Kamar yadda kuke gani, wanda a jiya Laraba 20 ga watan 12 na shekarar 2023, bayan kammala komai da waccan ƙungiya ta Ummu Sabirin ta ɗauki nauyi bisa gudunmawar al'umma. Yanzu haka ɗan madara an kammala komai, tuni ya tashi zuwa ƙasa mai tsarki. Wanda rahotanni zuwa yanzu suka tabbatar da cewar tuni ya sauka a ƙasa mai tsarki domin gudanar da ibada da kuma ganawa da masoyinsa shugaban halitta.
Nice. Ya Rasulullah.
Ɗan madara kenan Idris Yunusa, wanda yanzu za ku iya tunawa mun kawo muku labarin yadda aka fasa biya masa kuɗin Saudiya a karon farko, tare kuma da alƙawarin biya masa kuɗin Saudiyar a karo na biyu da wata ƙungiya mai suna Ummu Sabirin tai, wanda muka kawo muku labarin. Inda yanzu haka wannan ƙungiya ta cika alƙawari, tuna aka ɗauki ɗan madara tare da ajiye shi a ƙasa mai tsarki. Abin jira dai a gani yanzu cika alƙawarin da ya ɗaukar kansa na cewar ba zai taka wannan ƙasa da takalmi ba, saboda kima da mutuncin shugaban halitta. Sai dai kowane fata kuke da shi ga Idris Yunusa, wato ɗan madara? Sunana Fahad Kabir Mai Tata.